Wani matashin malami ma abokin karatunsa ne da suka yi karatu a Jami'atul Islamiyya a Madina, kuma suka haɗu a Jos suka yi karatu tare, shi ma ya faɗa. Ya ce wani abin da ya yi nan ya kamata mu faɗa masa gaskiya. Wannan abin da ya yi, duk yadda muke so mu goyi bayansa, su'ul adabi ne ga manzon Allah, batanci ne ga manzon Allah. Ka zo kana jero waɗanda kake zagin su, kake kafirta su, ka ce kowa ne kowa ne, abun bai ishe ka haka ba, ka gangara ka ce ko manzon Allah, ko sahabban annabi ne aka zo ana magana a kansa aka ce ko sahabbai ma ba su kai ba, ballantana a ce manzon Allah. Wannan magana ne wanda babu sauƙi a kansa. Wallahi ba za mu iya kau da kai ba gabarin wannan maganan ba, ba za mu iya haƙuri a kansa ba. Duk yanda ya kamata mu tsaya da gaskiya dangane da tabbatar da gaskiya akan wannan al'amari ya zama mana dole mu. Manzon Allah ba abun wasa ba ne. Idan Allah Ubangiji yana faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, afallahu anka lima azinta lahum, Allah ya yafe maka. Allah ma bai taɓa mu'ataba wa manzon Allah ba. Wannan abin da ya faɗa wa manzon Allah, Allah da ya halicce shi ma bai taɓa faɗa masa haka ba. Wallahi Allah bai taɓa faɗa wa manzon Allah haka ba. Allah ne zai yi magana ga annabi akan wasu mutane da annabi ya yi musu izinin su zauna tare da annabi ya san ƙarya suke yi, neman uzurin da suka yi na ƙin fita yaƙi neman uzurin ƙarya ne, amma annabi ya rabu da su. Annabi bai ce dole sai sun fita ba. Allah ya so annabi ya ce dole su fita, amma annabi da bai ce su fita ba, Allah da zai yi magana wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah sai ya ce wa annabi afallahu anka, Allah ya yafe maka, ba za a faɗa kayi laifi ba ne, lima azinta lahum, me yasa ka musu izini? Allah ne fa zai yi magana da annabi yana ce masa afallahu ank, afallahu ank lima azinta lahum, Allah ya yafe maka, me yasa ka musu izini? Idan Allah da kansa yana faɗa wa manzon Allah afallahu anka wajen magana da manzon Allah, Allah shi ya halicci annabi, annabi bawan Allah ne, annabi ɗan aikin Allah ne, annabi bayi da wani abu sai da izinin Allah, amma Allah da ya halicce shi ya faɗa masa haka, kai kuma ka zo ka faɗa wa manzon Allah mu'ataba da tuhuma mafi girma irin wannan, ta yaya za a ce ba kai su'ul adabi ga manzon Allah ba? Magana ne wannan mai hatsari. Wasu sun mayar da hankali, sun mayar da abin abu ya zama kawai na ƙungiya, na fahimta, na ra'ayi, na bambancin aƙida da sauransu. Wallahi wallahi ba haka ba ne. Wallahi billahi alazim la ilaha illa huwa yayi su'ul adabi ga manzon Allah. Wallahi billahi alazim la ilaha illa huwa wannan magana zagi ne ga manzon Allah. Wallahi billahi alazim la ilaha illa huwa wannan magana ba shi tauhidi ba, ba tauhidi ba. Wannan magana aibata manzon Allah ne da nuna gazawan manzon Allah. Dama waye ya ce annabi yana da tasrifi nasa na kansa? Duk abin da annabi ya yi to Allah ne ya yi. Ba gashi yanzu muka karanta innal ladzina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah, masu mubaya'a ne ma annabi, da annabi suka gaisa suka sha hannu. Allah sai ya ce ba da annabi suka gaisa ba, da Allah suka gaisa. Wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. A Badar tsakuwa manzon Allah ya ɗiba ya watsa makafarai, ce shahatul wujuhu, tsakuwan ya cika idan kafarai. Allah ya ce wa manzon Allah wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. To ashe Allah da yake hada kansa da manzon Allah, ba Allah yana nufin annabi ya zama sharikinsa ba ne. Yanzu misali Allah Ubangiji yana faɗa a cikin suratu Tauba, wa ma naqamu illa an agnahumullahu wa rasuluhu min fadlihi. Wa ma naqamu illa an agnahumullahu wa rasuluhu min fadlihi. Ba su azabtar da bayin Allah ba, ba su samu wannan daman ba sai don me? Sai dan agnahumullahu, Allah ya wadatar da su, wa rasuluhu da manzon Allah. Allah da manzansa sun wadatar da su. Waye mai wadatarwa ne kan? Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ganiyyul hamid. Ya ku mutane, dukkan ku talakawa ne zuwa ga Allah. Allah shine wadatacce, shine mai azurtawa. La mani alima a ata wa la mu'tiya lima mana'a. Amma ga Allah yana cewa wa ma naqamu illa an agnahumullahu wa rasuluhu min fadlihi. Sai dan Allah da manzon Allah sun azurta su. To nan da Allah ya ce Allah da manzon Allah sun azurta su, Allah yana nufin ya maida annabi ya zama sharikinsa kenan? Wani irin tunani ne da ku? Yanzu shi kenan a raba Allah da annabi Muhammadu kenan shine tauhidi? Wannan ba shine tauhidi ba ya ko yan uwa. Saboda haka wannan magana ne mai hatsari, muna faɗa muna daɗa nanatawa. Annabi ya shige wanda wani zai dube shi ya ce wallahi mun wadata da kai, wallahi ba mu wadata ga barin annabi ba. Allah da ya ce wa alamu anna fikum Rasulallah, Annabi na cikin ku. Wallahi duk abin da muke.